Bani da magani, ban da uwa, ban da uba, ban da miji, ban da ɗa, ban taɓa haihuwa ba. Ba ni da sana'a yi, ba ni da ko magani da zan sha ba da shi, ko abu da zan ci ba ni da shi.
Sannu. Allah sauwaƙe. Sannu.
Kiki kaka ana wata ga wata yau ake yin ta ramamme ya tsokani maye na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.
Taɓa haihuwa ba.
To ina mahaifanki?
Inna ta ta rasu, babana ya rasu, sai dan uwana ƙanina, shi ke nan, mu biyu ne kawai. Kuma shi ma state government yaka aiki, ɗiya ne shidda. Shi ma ƙaramin albashi, ƙaramin ma'aikaci ne shi ma, iya da iyalin shi, balle ma ya taimake ni.
Ya kika ji kullum kina zaune a wannan wuri?
Ba daɗi, ina cikin damuwa, sai dai babu yadda za ni.
Ya kika idan za ki je kila ke wata lalura?
Ina fita in jan gindi nake yi ko rarrafe, haka nan nake yi.
Masu kallon mu, hakika labarin wannan baiwar Allah labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'umma a shigo domin a taimake ta. Wannan baiwar Allah dai kamar da kuka ganin ta ba ta iya tafiya, dole sai ta ja gindi, wanda wannan ya samo asali ne a sanadiyar kitse da ya mata yawa a jiki, wanda kuma na farko dai ba ta da uwa, ba ta da uba, duk sun rasu. Haka zalika a mijinta yanzu haka wurin shekara ta 10 kenan da rasuwa, kuma ba ta taɓa haihuwa ba rayuwarta ta duniya. Wanda wannan gida ma da suke ciki gidan wani bawan Allah ne wanda a nan sun ka tashi sun ka rayu, gidan ya ara masa suna ci gaba da zama. Wanda ta je asibiti an ce tana da hawan jini ga kuma ciwon suga, wanda an rubuta mata maganuka da ya kamata ta rinka sai tana sha, ba ta da halin sayan maganin, kasancewar ba ta da wani kalar kasuwanci da take yi a yanzu. Kuma asali ɗan uwa ɗaya a gare ta a duniya ga shine ƙananta, kuma ƙananta ƙaramin ma'aikacin gwamnati ne wanda abin da yake samu ko iyali ne bai isa, balantana ai magana ya rinka sai mata magani. Wanda hakan gani yasa al'umma wannan unguwa sun kaga halin da wannan baiwar Allah take ciki, wanda kuma an yi zaman arziki da iyayenta da ita kanta, kuma ita yanzu ga halin da take ciki, ba ta iya makanta. Wanda sun ka neme mu mu zo mu wannan bidiyo mu nuna ku al'umma ku taimake ta. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da suke wani yanayi, idan mun gan su mun musu bidiyo mun nuna muku, kukan taimake su. To wannan baiwar Allah tana ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane da sun ka cancanci a mu taimake su. Ga duk wanda ga wannan bidiyo yana so ya taimaka ma wannan baiwar Allah, zai iya zuwa wannan unguwa ta Sabon Gari, ko mu ce wani way bayan masallacin Yarbawa, kusa ga wani gidan biredi na Falalu. To a nan da zarar ce Hajiya wa za a ce a gane ki?
Talatu.
Hajiya Talatu.
Mai doya.
Mai doya, za a gane wannan baiwar Allah nan take. Duk wanda yake da hali zai iya taimaka mata koda da magani ne wanda za ta rinka sha domin ta samu ta ci gaba da rayuwa kamar kowa. Haka zalika mun sani cewa da dama in mun ɗora muku bidiyon al'umma kukan taimake su tun daga mai tura ₦50, ₦100, 200 har zuwa ₦10,000 da dai abin da Allah hore mutum. Duk wanda ke da halin taimaka mana baiwar Allah koda da naira guda ne. Me a cikakken sunanki?
Suna na Hajiya Talatu Bashir ɗin Inno Mai Doya.
A shekarun ki nawa?
Shekara ta 65.
Ga ki mun isko ki wurin ga kina tafiya kamar kina jan gindi. Dama tun asali haka ke ko kuma me?
A'a, da baya dai ciwo ne ya sa na koma haka na lafiya lau nake ina tafiya ta. Ciwo dai.
Karewa kin kai ko gwabcewa?
Ban kare ba, ban gwabce ba. Ciwo dai ne Allah ya kawo mani.
Lafiya lau nake da bayan wanga abubuwan sun ka zo gare ni.
Ciwon mene ne?
Daga zazzaɓi ne, sai ina da hawan jini, shuga ya shiga, an ka ce fat ne.
Kitse kenan.
Eh, kitse kenan.
To kun samu zuwa asibiti?
Mun je asibiti.
Me an ka ce asibitin?
An ka ce su can sun kai confirm, sun ka ce fat ne. Can asibitin su sun ka ce kitse ne. Shi ne ke damu.
To akwai maganukan da an ka rubuta maki?
Eh, lokacin ina shan magunguna, yanzu kuma ba ni da halin sayan su. Na bar shan magunguna.
Me yasa kin ka bar shan maganukan?
Ba ni da halin siye.
Ina mijin ke?
Mijina ya rasu shekara 10.
Sannu. Ina 'ya'yanki?
Ban taɓa haihuwa ba, ban da ɗa, ban da taɓa haihuwa, ban da ɗa, ban da jika. Ban taɓa haihuwa ba. Ban taɓa haihuwa ba.
To ina mahaifanki?
Inna ta ta rasu, babana ya rasu, sai dan uwana ƙanina, shi ke nan, mu biyu ne kawai, kuma shi ma state government yaka aiki, ɗiya ne shidda, shi ma ƙaramin albashi, ƙaramin ma'aikaci ne, shi ma iya da iyalin shi, balle ma ya taimake ni.
Ya kika ji kullum kina zaune a wannan wuri?
Ba daɗi, ina cikin damuwa, sai dai babu yadda za ni.
Ya kika idan za ki je kila ke wata lalura?
Ina fita in jan gindi nake yi ko rarrafe, haka nan nake yi. Sai dai in ja gindi ko in rarrafe, haka nan nake yi.
To kina masu taimaka maki?
Eh, akwai mata ƙanina, akwai kuma wata mata nan cikin gidan, su ke taimaka mani da komi da komi.
To abincin da kin ka ci fa?
To ba ni da shi, sai dai in na samu yau na ci, gobe ba ni ci, haka naka ta rayuwata.
Yanzu ya kika ji ganin cewa ga baki da halin sayan magani?
Ina bi da taimako, don Allah taimaka mani. Ko gidan da muke ba gida mu ba ne na kanmu, gida ne wanda an ka bamu mu zauna. Tunda muka tashi muka isko uwan mu ciki, kuma ta rasu muna cikin gidan.
Kai tsaye in ya zo a wannan unguwa, ina zai ce ya ka nema?
In ya zo masallacin Yarbawa ya ce na tambayar gidan su Hajiya Talatu mai doya, za a kawo shi inda nake.
Kowa ya san wurin?
Eh, kowa ya san wajen, sannan na ne.
To wani kira zaki ga duk wanda ya ga wannan bidiyo ya zo ya taimaka maki domin ceto ki daga cikin wannan hali?
Don Allah duk wanda ya ga wanga bidiyon ya taimaka mani ga halin da nake ciki. Don Allah, don annabin Allah, a taimake ni, ina cikin wani hali. Ba ni da magani, ban da uwa, ban da uba, ban da miji, ban da ɗa, ban taɓa haihuwa ba. Ba ni da sana'a yi, ba ni da ko magani da zan sha ba da shi, ko abu da zan ci ba ni da shi.
Sannu.
Duniya juyi juyi, aikuwa ta juya da mu da ta kawo mana kafar yada labarai ta IMS Online. A daidai lokacin da lokaci ya canza, abubuwa kuma suka sauya, ita ma shahararren kafar yada labaran nan ƙwaya ɗaya tallantal da ke jihar Kebbi, wadda ke kan manhajar YouTube wato IMS Online, ta shirya babbaje baje kolin ayyukanta tare da faɗaɗa su domin jin daɗin al'umma, kamar shirin al'adunmu gadonmu, shirin matasa ku kama sana'a, tarihin magabata, siyasa rigar yanci, labaran ƙasa gami da na ƙetare, shirin ku faɗi ra'ayinku, shirin ɗakin da ka raina, damben gargajiya, lafiyar ka jarinka, ilimi gishirin rayuwa da dai sauransu. Dukkanin waɗannan shirye-shirye za ku kasance da su ne a tashar IMS Online TV. Lallai IMS ba da wasa kuka zo ba, daɗi babu kari over. Ma'aikata IMS, sannan ku da aiki. Gingima gingima, gogaggin 'yan jarida, fasiyai hazikai waɗanda suka san makamar aiki. Shin ina 'yan siyasa, 'yan kasuwa, makarantu masu zaman kansu, taron biki ko suna, sanarwa ko cigiya? To ga dama ta samu. Kafar yada labarai ta IMS Online TV a koda yaushe shirye take domin yada irin waɗannan manufofin naku. Don haka ku garzayo IMS Online TV domin kwasar wannan garaɓasa. IMS Online TV, magani har a gadajenku. Za ku iya kasancewa da kafar yada labarai ta IMS Online TV a duk inda kuke a faɗin duniya. Kawai ku ɗauko waya, ku shiga manhajar YouTube, ku rubuta IMS Online TV tare da danna subscribe haɗi da ƙararruwa, wanda hakan ne zai baku damar samun shirye-shiryen IMS Online TV. Ko kuma ku garzaya babban ofishin IMS Online TV da ke lamba ta 83 Sangai Plaza da ke hannun riga da kasuwar Kara a cikin garin Birnin Kebbi. Ko kuma ku tuntuɓi waɗannan lambobin, wato 07038149424 ko 09138981577. IMS Online TV, wato Information Management Service, hanya ce sambar wadda babu ta waya ko gargada a cikinta. Sai kun zo.